Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da dawowa cikin wannan class ɗin da muke gabatarwa na shi introduction na, ko kuma ba introduction ba, full stack development da muke yi, wanda kafin mu je sallah a wannan rana ta biyu a wannan class ɗin da muke yi na JavaScript, mun nuna yadda variables suke da abubuwan da suka shafi operators ɗinmu. Muka zo muka yi bayani akan if da if da else da kuma if da if else. So yanzu next abin da ya kamata mu yi bayani akan shi shine za mu yi bayani game da abin da ake ce ma switch. Shi if yana da daɗi idan za ka yi amfani da condition ɗaya, biyu, uku, haka ya isa haka. Amma by the time za ka yi amfani da condition mai yawa, to an fi son ka yi amfani da switch. Shine next abin da ya kamata mu yi magana a kan shi. Switch ana amfani da shi ne abu mai yawa ake buƙatar nema a cikin shi. Misali, let day equal to ce Monday. Wannan statement ɗinmu shine mun ce mun yi creating ɗin variable, mun sa mai suna Monday. To shi a ƙa'idan switch, farko bayan ka yi creating ɗin shi yana da case, sai a yi breaking. Shi na saman can da muka yi amfani da shi if statement zai yi running ɗin duka condition ɗin duka, sai ya je ya kai ya dawo sai ya ɗaukan maka ansa, sai ya je ya dawo ya ɗaukan maka ansa, sai ya je ya dawo ya ɗaukan maka ansa. Amma shi switch ɗin nan shi yana baka dama ne da ya zo kan abu ya ga ansan ta cika sai ya karya kanshi. So shi yasa shi bai cika cin memory ba, amma if ya fi cin memory. Saboda haka an fi son kai amfani da switch a lokacin da za ka yi creating ɗin abu da yawa. Misali, kamar kana da za ka yi creating ɗin result na yara wanda akwai A, B, C, D, E sai F, yana da yawa. Ko misali kamar wanda suke da A, A ko A plus, sai B, sai B plus, sai C, sai C minus, sai D, sai D plus, sai misali kamar E, sai F. Kaga wannan abin yana da yawa. So a lokacin da aka tara abubuwa da yawa, to maimakon kai amfani da if, kai ta cewa if, sannan ka ce else if, ka zo ka sa else if, else if, else if, else if, else if, har ka zo ka kai ƙarshe, to sai kai amfani da switch. So da haka shi switch yana sauƙaƙa wa memory gurin yin abubuwa. So da haka yanzu za mu yi amfani da switch. So da haka ga yanda switch yake. Za ka sa switch, sai ka sa abin da kake so ka faɗa a kan shi. Misali nan tunda mun yi declaring ɗin variable ɗinmu, so da haka za mu sa mai day a nan gurin. Za mu sa mai day. To yana da abin da ake ce ma case. Wannan case ɗin shine me kake so a gani. Tunda muna da wannan let ɗin, mun ce mai variable ɗin, mun ce mai day, sai muka ce to shi wannan day ɗin me muka zuba mai? Ba Monday ba? To a jikin wannan value ɗin naka, jikin wannan case ɗin naka, sai ka yi declaring ɗin ita ranar. Misali kamar mu ce Monday. Monday. Muna son in an ga Monday, to me muke so a ce mana? Shine abin da za mu zo mu zuba a nan gurin. To za mu iya cewa console.log, sai mu ce misali ranar aiki, Monday ranar aiki ce.
Ranar aiki ce. Abin da muke so kenan. Saboda haka yanzu idan mun yi running ɗin wannan, tunda ya ga muna da Monday, yana buɗewa ya ga Monday ne, ba nan an sa mai break ba, ba an sa break ba, to shikenan zai bada result. Amma in if ne, in kana da if da else ya kai 100, to sai ya fara daga farko ya kai ƙarshe sannan ya dawo ya baka result. To shi yasa aka fi son a yi amfani da switch. To a nan gurin ka sa break, then in kana da wani abu kuma, misali kamar mu ce to muna da kuma wani case ɗin, muna da wani case, muna da wani case ɗin, muna da wani sabon case. Wannan sabon case ɗin da muke da shi, mu ce Wednesday. Sai mu sa colon. To idan an samu Wednesday ɗin nan, in an samu wannan Wednesday ɗin a can wurin Wednesday aka samu, to sai mu ce console ɗinmu muna son ya rubuta mana, muna son ya rubuta mana Laraba. Ok, mu sa shi a cikin quote, Laraba ranar samu. Talata ne ake ce mata ba ranar samu ko? Ranar samu. Sai mu end ɗin statement ɗin a nan gurin. So idan ya duba ya ga a day ɗinmu da muke da shi, muna da kawai farko switch za ka sa ka sa mai variable ɗin da ka sa kawai, ba za ka ƙara shi wannan. Amma kun ga a wancan sai mun ce else if, sai mu zo mu ƙara declaring ɗin wani bayani. Amma a wannan kawai a case ne, case ɗinmu na farko Monday, muna da wani sabon case. Misali kamar kotu aka je a ce ana da shari'a 10, shari'a ta farko ita ce shari'ar Monday. An gama shari'ar Monday, Monday ya tafi ko bai tafi ba? To in daman Monday din ne kaɗai yake da shari'a da ake da shari'a da shi, shikenan kotu ta tashi. Sai aka ce a Monday bai zo ba, amma Talata ne ya zo, to Talata sai ya aiki ko Laraba sai ya aiki. To idan ba a samu Monday ba, ba a samu ranar Laraba ba, to in ba mu da wata rana, to shine sai mu amfani da default ɗin nan namu. Amma a nan ƙarshe dole ka dinga sa break. In baka sa break ba zai dinga looping kenan. Dole ka sa break, dole ka sa break. A nan ƙarshe me wannan default ɗin? Shine result ɗin da kake so a ƙarshe, wanda in ba a samu misali waɗannan ranakun ba, babu Litinin, babu Wednesday, babu Monday, babu Wednesday, to me muke so kawai mu ce? Sai mu ce mai to kai abin da muke so maka kawai ka rubuta mana abin da muke so kawai, console.log yau ba Monday ba, ba Wednesday ba. Kun gane abin da na yi? Idan misali aka duba a nan gurin a ga Monday, ya ce mana yau ranar aiki ce. In ya ga ba Monday ba ne, ya ga Wednesday ne, ya ce mana Laraba ranar samu. Idan kuma ya ga ba Monday ba ne, ba wannan ba ne, ya ce mana gashi. Saboda haka bari mu saving. A'a, ɗaya ya juya mana. Yawwa. Saboda haka mu saving. Muna da Monday, muna da case, muna da Tuesday, muna da Wednesday.
Muna da default Me ya ce mana? Monday, ranar samu. To mu kaddara mu ce nan mun ce Tuesday. Me ya ce mana? Yau ba Monday ba ne, yau ba kuma Wednesday ba ne, ko? Ya gaya mana yau ba Monday ba ne, yau ba Wednesday ba ne. Saboda mun yi amfani da switch, shine amfanin yin switch. Za mu yi ta amfani da su a cikin wannan. Sannan akwai abin da muke ce ma tertiary operators. Tertiary operators shine in mutum misali kaman baya son ya rubuta misali kaman if da else, zai iya amfani da tertiary operators. Shine ya combining din equal to, ya kuma combining din greater than ko equal to a guri ɗaya. To wannan zaka iya cewa kai amfani da abin da muke cewa tertiary operators. Ko kuma ternary, ko ba tertiary ba, ternary operators. Shi wannan ana yin shorter way ne, ƙaramar hanya ce ta yin amfani da if da kuma else wurin binciken abu. Misali, za mu zo mu ce let age equal to, kaga ya sa mana jan abu a ciki ko? Saboda ya ga mun yi declaring din age. Let age 3 is equal to 20. To, za mu iya zuwa mu ce if, misali kaman if sorry, na duba wani abu ne. Misali mu ce idan shekarun mutum sun wuce shekara 18, in shekarun mutum sun wuce shekara 18, a ce wannan babban mutum ne. In ba su kai ba kuma shekara, sai a ce in ba su kai shekara 8 ba, sai a ce misali kaman matashi. A faɗa haka. Kun san a ƙa'ida za mu zo mu ce if age 3 ko is greater than or equal to 18 ko, sai mu zo nan mu faɗi mene? Mu ce console.log, sai mu ce magidanci, babban mutum kai, babban mutum. Sai mu zo mu ce nan, mu ce else console.log Matashi. Me ya rubuta a nan gurin? Babban mutum ko? Ya rubuta babban mutum a nan gurin. To idan muna son mu shorthand, muna son mu shorthand, ba haka za mu rubuta ba in muna son mu shorthand. Bari mu sake declaring ɗin wani let, misali message is equal to age. Let message is equal to age. Wato wannan variable ɗin, wannan sabon variable ɗin da muka yi declaring ɗin shi mai suna age, ya zama daidai da abin da ya gani a cikin mene? Age. To shi kuma age mu ce is greater than or equal to, sai mu faɗi number da muke so. Misali mu ce 18, sai mu sa question mark. Muna gani? Sai mu sa question mark, sai mu rubuta abin da muke so mu sa. Misali babban mutum, sai mu zo mu sa colon, sai mu ƙara sawa, sai mu ce matashi. Matashi. Sai mu zo mu ce to me muke so? Console dot logs mana printing din message. Me muka yi a nan gurin? Mun zo mun declaring din sabon variable din, muka ce sunan shi message. Muka ce to message ɗin nan equal to abin da ya ga an sa a nan gurin. Abin da muka sa a nan gurin shine 20. Sai muka ce to idan ya duba cikin 20 ɗin nan ya ga is greater than 18, to sai muka sa question mark, ya ce mana babban mutum ne. Idan kuma is less than, else ɗin kenan, matashi. So da haka sai muka ce console ɗin mai mana printing ɗin wannan. So da haka yanzu za mu saving ɗin shi. Me ya rubuta mana? Me ya rubuta mana? Babban mutum. So da haka yanzu za mu zo nan gurin mu ce age ɗin shi is 10. Mu saving. Ya kamata ya ce mana okay. Ina zuwa. Okay, h3 za mu ce ko? H3 za mu ce a nan. Me ya ce mai? Matashi. Saboda ya ga nan gurin an ce shekaran shi 10. Sannan an ce mai idan ya ga shekarun shi na H3 ya wuce 18, ya ce babban mutum. To amma da ya duba sai ya ga shekarun shi na? Shekarun shi 10. Saboda haka dole ya ce mai mene? Matashi. Wannan shorthand kenan na in baka son kai amfani da if da else kawai. To yanzu za mu shiga mataki na uku, shine yanda za mu yi dealing da abin da ake cewa function. Mun san sa function a baya, amma yanzu za mu zo mu karatun shi function ɗin da kuma yadda za mu yi amfani da expression ɗin shi. Sannan mu zo mu yi bayani akan ƙari akan abubuwa tukunnan sai mu shiga cikin wannan. Saboda haka yanzu mun riga mun ba da misalai sosai a wannan. Alhamdulillah, yanzu za mu sake buɗe wata sabuwar takarda. Za mu sake buɗe sabuwar takarda. Let's say mu ce mata about.html. Bari mu buɗe ta sosai, sai mu sa exclamation mark. This time around za mu ƙirƙiri folder da za mu saka JavaScript ɗin. Yanzu this time around za mu canza tsarin da muke yi na yin aiki a tare da HTML, tunda muna haɗa su a ciki ko, sai mu zo mu yi a waje, tunda daman don mun nuna hanyoyi da ake yi saboda kada a manta sauran hanyoyi. Za mu yi creating ɗin folder.
This time around ba zan sa mata SCR ba, zan sa mata asset ne. Assets ita ma daidai take da wannan source ɗin. Ina fata an gane, ko ka sa source ko ka sa assets. To a cikin asset ɗinka za ka iya saka misali kamar wata folder ka ce mata image, misali ka ƙara wata folder ka sa mata misali CSS, misali wata folder ɗin ka sa mata video misali. Kun gane yadda muka yi ko? So za mu zo mu ƙara wata folder, misali mu sa mata suna JS, JavaScript. To a cikin wannan folder ɗin mu ta JavaScript ɗin nan za mu iya ƙirƙirar wata folder kuma a ciki, kama wata folder a ciki, maybe kana da JavaScript ɗinka da yawa, JavaScript ɗinka na kaza, JavaScript ɗinka na kaza, JavaScript ɗinka na kaza. Saboda haka za mu zo mu sa, sai mu zo mu ƙirƙiri file, misali mu ce mai, misali kamar mu ce mai, mu kuwa mu suna, misali kamar mu ce image, a ko mu ce mai script.js. Sunan za mu ba shi kenan. To duk abin da za mu rubuta za mu iya rubutawa a nan gurin. To amma me alaƙar shi wannan home ɗin da shi? Ba su da alaƙa. Sai mun zo kamar nan gurin mun ce muna son mu rubuta script, sai mu ce mai ya duba cikin asset folder ɗinmu, ya duba muna da folder mai suna JS, a ciki zai ga script.js. To shine duk abin da muka rubuta a can gurin zai zo nan ya mana aiki. Ko da ba mu rubuta komai a cikin nan gurin ba, in dai mun zo nan gurin muna son za mu rubuta, da muke so za mu fara da shi, za mu fara da abin da ake cewa function. Function shine misali a taƙaice, a gwari-gwari aka ce maka function, kamar mutumin da yake sai da kayan provision ne, ko yake sai da misali kayan shago haka da sauransu, sai ya buga receipt. Duk kwastoman da ya zo ya siya zai rubuta receipt ɗin nan ya bashi ko? To shine function. Wato function wani bunch of codes ne da mutum yake rubutawa da zai dinga amfani da shi ko da lokaci. Ka kwatanta shi da booklet na receipt. Misali mutum ya zo ya yi rijista a duniyar kwamfuta, za mu ba shi receipt, ce Asiya ɗauko receipt, ta ɗauko receipt, sai ta tambaye ka me sunanka, domin a cikin receipt ɗin akwai inda aka sa wurin suna ko sunanka, ba ma address ɗinka, sa address ɗinka. To me kuɗin me ka biya? Na biya kuɗin computer operation ne na wata 3. Okay, certificate ne duk ta rubuta a cikin receipt ɗin nan. Kin ga kullum ba sai ta je in za ta yi receipt ɗin nan ba, sai ta je ta ɗauko takarda, ta yi designing ɗin shi, ta zo ta yi printing ɗin shi, ta rubuta. A tana da takarda booklet. To function shi aikin da yake kenan. Wato za ka rubuta bunch of codes ɗinka ne, wannan statement ɗinka za ka rubuta bunch of codes ɗinka. Saboda haka yanda function ɗin kawai kenan. Saboda haka ya ake declaring ɗin function? Kawai za ka rubuta kalmar function ne kawai. Za ka rubuta kalmar function, za ka rubuta function. To kowane function yana son ka sa mai suna. Kowane function yana son in ka kira shi ka sa mai suna. Misali kamar in ce sunan function ɗina moto. Moto. Wannan params ɗin nan da ya sa maka, wato za ka iya passing ɗin parameter a cikin shi. To yanzu ba ma son mu passing ɗin kowane irin parameter. Ko kuma mu passing, mu ce parameter ɗin nan, mu ce sunan moto. Sunan mota. Mun yi passing ɗin cewa in mun kira wannan function ɗin, muna son a ga a faɗa abin da aka yi passing kan shi. To misali sai mu zo mu ce console misali dot log misali mu ce wace mota kake hawa, sai mu concatenating, sai mu passing ɗin wannan sunan mota ɗin, mu concatenating ɗinta.
Wannan shine yadda muka yi muka ƙirƙiri function. Wannan bunch of codes ne. Wannan shine result ɗin da muke son a samu. Wannan shine result ɗin da muke so a samu. Idan an yi passing information, aka kira wannan function ɗin, to abin da muke so da shi shine ya fitan mana da sunan mota ɗin nan. Ya kamata mu karatu sosai a kan shi kafin mu tsallake shi. So haka wannan shine yanda muka kira shi function ɗin namu. Saboda haka za mu iya yin amfani da misali kamar shorter way wurin ƙirƙirar function. Misali, shorter way wurin ƙirƙirar function. Misali kamar mu ce muna da function, mu ce sunan shi addition, mu ba shi suna add. Misali sai mu passing ɗin two argument, misali kamar A da B. Mu passing ɗin A da B. Misali sai mu ce mai to yi mana returning ɗin A plus B, A plus B. Yi mana returning ɗin A plus B. Na je na yi sa a nan gurin. Wannan mun yi passing ɗin argument guda biyu ne. Amma in ba ku manta ba, function ɗin da muke ta yin amfani da shi a cikin karatukanmu na baya, mun yi amfani da function ne wanda ban yi passing ɗin parameter ba. Misali kamar mu ce my function da muka yi na wannan, muka rubuta saƙo a cikin shi wanda muka ce an yi clicking ɗin shi ya canza abu, wanda muke sa document get element by ID, wanda muke faɗan ID ɗin. Misali kamar mu ce wanda muka ce misali kamar Salisu, sai muka ce dot HTML, ina HTML ko ina wannan, sai muka ce equal to, muka ce ya canza mana misali kaman wannan sabon rubutu ne, sabon rubutu ne, wannan sabon rubutu ne. Mun yi wannan. Idan ka duba bambanci tsakanin wancan na farko, a cikin wanda muka saba yi, ba mu yi passing ɗin komai a cikin shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan abin da ba mu rubuta a cikin nan ba shine abin da ake ce mai parameter. Shi kuma wannan da muka yi passing abu guda biyu a cikin shi shine duk sanda muka yi calling ɗin shi, duk sanda muka yi calling ɗin shi, to yana buƙatar sai mun sa waɗannan abubuwan guda biyu. Abin da yake so ya yi passing shine sai yana son ya ga an yi amfani da number ne, a saka wata number a nan gurin, a sa wata number a nan gurin. Misali a nan gurin mi calling ɗin function ɗin shi wannan.
Mu ce add, mu calling ɗin wannan. To abin da yake buƙata, kun ga ya ce mana a cikin add ɗin yana buƙatar A da kuma B, any. Misali kai passing ɗin 5, sai ka sa comma, sai ka ce misali kamar 6. To abin da kake so yi maka a nan gurin shine in ya tashi printing ɗin, zai baka printing 4 plus 6, zai baka result ɗin shi. Misali kamar mu ce console.log yi mana haka. Kun ga mun yi calling ɗin shi. Me muka yi calling? Mun yi calling ɗin add ɗinmu, function ɗinmu na add muka yi calling ɗin shi a nan gurin. Zai ba mu me sunan page ɗin? About ko? Me ya ce mana? Me ya ce mana? 10. 10 ya ce mana. In misali kamar da muka zo muka yi log a nan gurin, muka ce sunan moto, sai na zo sai na kira na ce console.log, sai na kira shi wancan ɗin, me sunan shi? Moto ko? Moto. To kun ga ya ce in rubuta mai sunan moto. Misali in ce Marsandi, Marsandi. Me ya ce mun? Undefined uncaught. Me ya faru? Ba mu da matsala da kai. Me ya matsala ta da kai? Me matsala? Ya kamata ya ce mana Marsandi ko? Amma ya ce uncaught reference Marsandi is not defined. A da Allah ka bari. A yana da gaskiya. A me ya kamata in sa? Ya biyu gaskiya fa. Ya kamata in sa shi a double quote ne, saboda ba defining ɗin shi aka yi ba. Me aka sa? Wace moto kake hawa? Sai na sa mene? Marsandi. Kuma ya haɗe min Marsandin ne saboda ban ba da space a nan gurin ba. Kun gani? Wace moto kake hawa? Kace Marsandi. Za ma ka iya concatenate, za ka iya concatenating shi ma, ka zo ka ce misali kamar nan ina hawa Marsandi, ina hawa yawa. To shikenan. Za ma mu iya zuwa mu zo mu ƙara da misali mu ce bold. Ina hawa Marsandi. Bari mu gani, bari mu cire wannan biɗin. Yawa. Me ce? Ina hawa undefined. Harin da ya ce mai ina hawa undefined ko? Wannan mun yi define ɗin shi amma ya ƙi ya yi mana concatenation ɗin. Babu komai. Kar ya ɓata mana lokaci. Gashi nan. Wace mota kake hawa? Marsandi.
Ya ce mana undefined a nan gurin. So kaga mun iya passing ɗin abubuwa guda biyu. Saboda haka a ina shi, ina ne scope ɗin shi, ina ne yake yin aiki? Muna da global scope, muna da kuma local scope a shi abin da ya shafi function. Misali, in ka kira abu a global, in kai declaring abu a cikin global, za ka iya kiran shi a ko'ina. In kai declaring ɗin shi a local, ba za ka iya kiran shi ko'ina ba. Misali, bari mu sa, kun dai san waɗannan suna da nake sawa, kawai sawa nake ko? Yawwa, yanzu ina son zan rubuta Sa'adatu. Kun ga a sunan Sa'adatu akwai apostrophe ko? To a nan gurin sai in yi amfani da double quote. Duk inda ka san za ka iya amfani da wani apostrophe a ciki, to ka yi amfani da double quote. Ina fata an gane. Inda kuma ka san misali za ka yi amfani da double quote, to ka yi amfani da single quote. Misali Sa'adatu, wannan sunan Sa'adatu ɗin is global, kowaye a cikin takardar nan zai iya amfani da shi. Shine abin da ake nufi da global. Misali, mu ce function, mu ce gaisuwa, mu sa parameter, ba mu passing komai ba. Misali, mu ce local suna is equal to misali Abubakar. Me yasa na sa wannan global, misali global suna? Bari in sa suna saboda a gane ko mu bar shi haka ko global name. Kun gan shi yana waje, yana waje ne. Duk variable ɗin da muka yi declaring da yake waje, duk variable ɗin da muka declaring a waje, ba a cikin function ba, a cikin bracket ba, to wannan global ne. Kowa da yake cikin takardar nan zai iya yin magana da shi, kowa zai iya yin magana da shi. Amma sunan da muka zo muka yi declaring, ba mun zo mu declaring sunan Abubakar a cikin nan gurin ba, to ba wanda zai iya amfani da sunan Abubakar sai cikin nan gidan, sai 'yan cikin nan gidan kawai za su yi amfani da shi. So da haka za mu iya cewa console.log, mu ce mai ya ba mu global name, global name. Mu ce console.log, mu ce ba mu local suna ko local suna. Duka su biyun nan za mu iya printing ɗinsu, za a gansu. Amma in muka fito nan waje muka ce mai console.log ya mana printing ɗin global suna, za a gan shi. Console.log ya bamu me ɗaya sunan? Local suna ko local suna, bai ma gan shi ba. Yanzu idan muka yi saving, muka je muka buɗe cikin, muna da error saboda abubuwan da muka rubuta. Bari in yi sa musu suna fresh. Kun gani me yasa mana Sa'adatu, amma local suna sai ce mana undefined. Me yasa ya ce mana undefined a local suna?
Saboda suna ne wanda a cikin nan muka yi declaring ɗin shi. So da haka sunan da ka yi shi a waje ba a cikin function ba, za ka iya yin magana da shi a ko'ina. Amma wanda ka yi shi a cikin function, to shi ba za ka iya kiran shi ba, dole sai a cikin function ɗin nan. So da haka yanzu za mu yi simple software, za mu yi ɗan ƙaramin software da zai tambayi sunan mutum, ya tambayi shekarun shi, sannan ya tambaye ka idan kai yaro ne ko teenager ne ko adult ne ko senior ne kai. Dan zai yi checking ɗinka ya gani shin ka kai shekara 18, sannan ya baka saƙo daban-daban. Shine abin da muke so za mu yi creating insha Allah. Mu dawo cikin takardarmu. Wannan bari in kulle shi, ni duka in sa musu comment. Mu dawo cikin wannan about ɗin nan. Shi ma wannan zan yi commenting ɗin shi don ba na buƙatan shi. H1, barka da zuwa manhajar bincikar shekaru. Misali, script const. Wannan kowa ya san cewa it is unchangeable, changeable ko ba za a iya canza shi ba. Const, mu ba shi suna, mu ce yau, mu ce yau Juma'a, ranar Juma'a ce. To kun ga za mu sa Juma'a, za mu sa mata, tunda akwai wannan dole mu yi amfani da mene mai double ko Juma'a. Daga farkon nan zuwa ƙarshen nan shi ake ce ma statement ko? Yawwa, shine program ɗin. To mu sa let suna equal to Fatima. Mu ce let shekaru is equal to 20, saboda shi number ne ko? Sai mu ce let akwai ID is equal to 2. Saboda haka function ɗinmu sunan shi saƙo. Function ɗinmu saƙo ne. Function ɗinmu a gaishe da gaisuwa. Gaisuwa. Za mu yi passing ɗin sunan mutum. Kun ga mun yi camel case ko? Za mu iya camel case a cikin shi. Console.log barka dai sunan mutum. Sa irin exclamation mark. Abin da muke so kenan, farko ya fara ce mana barka da yawa ne, to sai gaishe mu, sai ya gaishe mu. Za mu fito wajen shi, sai mu ce gaisuwa, gaisuwa. Kun san parameter ne ko? Sai mu passing ɗin shi gaisuwa. Me muka sa nan? Sunan mutum ko?
Me amfanin gurin nan? Mun zo mun yi declaring ɗin function a nan gurin, mun zo mun yi declaring ɗin function a nan gurin. Muna gani ko? Muka sa mai suna gaisuwa, muka ce barka dai, muka sa suna, zai faɗa mana in na ce suna na Salisu Hassan, zai ce barka dai Salisu Hassan. To amma console ɗin zai tambaye ni ya ce me sunana. So da haka bari mu refreshing ɗin shi mu gani. Na console. Hidden message guda biyu, two errors guda biyu. Undefined, sunan mutum is not defined. Sai mu amfani da if statement. If, sai mu ce shekaru muka ce ko? Shekaru is greater than or equal to misali 13. Abin da muke so ya mana console.log, wannan console.log ɗin nan mu kwafe shi kawai. Console.log kai slash ke yaro ne. Bari mu amfani da damir namiji. Kai yaro ne. Sai mu zo mu ce mai else if else if shekaru is greater than ko equal to is greater than ko equal to 13. Muna gani? Sai mu sa wannan and ɗin nan ya tabbatar mana and kuma shekarun is less than 20. Is less than 20. To abin da muke so, yi mana printing ɗin console ɗin. Kai matashi ne. Kai matashi ne. Else if shekarun dai is greater than ko equal to shekara 20 and shekarun kuma is less than 60, bai kai shekara 60 ba, to abin da muke so ya ce kai magidanci ne. Amma idan mutum shi kuma ya wuce shekara 60 kenan, sai a ce mai kai dattijo ne. Ko ka tsufa. Wannan shine abu na farko Da za mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da wannan ternary operator ɗin da muka amfani da shi. Ina son mu haɗa komai da komai da muka karatun shi ne. Misali, let karɓan saƙo, za mu karɓi saƙo ne, shi kuma is equal to, sai mu ce mai shekarun nan is greater than ko equal to 18. Sannan kuma yana da ID. Me muka rubuta gurin ma? Akwai ID ko? Akwai ID? Akwai ID? Misali akwai ID. To abin da muke so mu ce, an baka damar shiga. Wannan kuma sai mu ce ka yi yaro da yawa, a koma gida, a je gida, a je gida. Sai mu ce console ɗin ya fitar mana da saƙon da muke so. Sai mu ce ya karɓo mana saƙon. Ya karɓo mana saƙon. Console ɗin nan ya karɓo mana saƙon nan. To mu yi amfani da kuma ilimin switch da muka yi amfani da shi. Shi kuma a nan gurin za mu yi amfani da switch ne ta hanyar yin amfani da wancan yau da muka yi declaring. Ai mun yi declaring yau ko? Sai mu ce to yau ɗin nan, da Hausa na rubuta kwanakin ko? Yawwa. Yau misali Litinin ne. Yau Litinin. Wani saƙo muke son ya isar? Muna son ya mana printing, ya gaya mana yau ranar aiki ce. Ranar aiki ce. Ranar aiki ce. Muna da wani case ɗin. Muna da case na ranar Talata. Bayan ya yi wannan break ɗin, muna da buƙatan wani case kuma daban. Case ɗin nan namu sai mu ce Litinin, Talata, da haka za mu gaya mai cewa muna son ya faɗa mai cewa ranar Talata karatu ake yi. Dole mu breaking ɗin shi, dole kai breaking ɗin shi, in ba haka ba zai ci gaba da looping. Sai mu ƙara wani case ɗin. Wannan case ɗin misali mu ce Juma'a, Juma'a. Sai mu sa mai console, ka dace da ranar da ake wannan shaƙatawa. Shi ma mu sa mai break.
Breaking ɗin shi, sai mu zo wannan default ɗin. Abin da muke so, idan ba ranar Litinin ba ce, ba ranar Talata ba ce, ba ranar Juma'a ba ne, sai mu gaya mai mu ce wannan ba ɗaya daga cikin ranaku ba ne, ranakun ziyara ba ne. Wannan mun yi amfani da switch wurin yin wannan ilimin da muka yi. Sai mu zo mu yi amfani da arrow function ɗin da muka yi, wanda yake baka dama kai passing ɗin parameter ta hanyar amfani da shorthand. Misali, const ƙarin shekaru, shi ƙarin shekaru is equal to, mu ce x, shi wannan x ɗin nan is greater than or equal to x times 2. Wannan x times 2. Console ɗinmu an ƙara maka shekarunka sau biyu. Sai mai concatenating, sa ƙarin shekaru, ƙarin shekaru, sai mu kira wancan shekaru ɗin can, shekarun shi, mun kira shekarun shi a ƙara mai. In ya ce shekarun shi 10 ne, so sai times ɗin shekarun shi sau biyu. Sai kuma na ƙarshe shine wanda muka yi amfani da scope ɗinmu da muka ce mai yanda zai aiki da sauransu. Wannan kawai za mu iya barin shi haka. So wannan me muka zo muka yi? Mun ɗan yi ƙaramin software ne. In muka yi haka, muka yi refreshing ɗin shi, bari in kwaso shi kakaf ɗin shi daga nan har zuwa nan ƙarshe, wanda ya tattara mana dukkan bayanan abubuwan da muka yi. Bari mu maka shi a nan. Okay. Wannan const inda muka zo muka ce mai ya gaya mana Juma'a da ina son ga daga ina ya fara mana outputting. Switch break. Kun ga yau an yi declaring ɗinta sau biyu. A ina muka yi declaring ɗin yau sau biyu? Bari in sake mana bayani. Abin da muke so shine mun yi declaring ɗin yau, muka sa Juma'a ko muka sa suna Fatima, muka ce shekara 20 kuma tana da ID. Muka ce gaisuwa, muka yi passing ɗin sunan mutum, muka ce ce mana barka dai suna, sai mana passing ɗin sunan mutum. A nan gurin ya kamata mu ce suna ne, ya mana passing ɗin suna. Da haka a nan gurin ya mana passing ɗin, zai ce mana barka da dai da zuwa Fatima. Bari mu buɗe wani inspect. Console, mu ce let Suna is equal to Fatima. Undefined ko? Me ya ce mana a nan gurin? Me ya ce? Barka dai Fatima. Saboda mun yi declaring ɗin, mun yi passing ɗin function da muka ce muna da function mai suna mene? Muna da function mai suna muna da mai sunan shi, variable mai suna Fatima ko? Mun ba shi suna. Sai muka zo muka ce nan sunan shi gaisuwa. Sai muka ce za mu yi passing ɗin sunan mutum. Sai muka zo muka ce abinda muke sai mana print ɗin shi, ya ce mana barka dai, sai concatenating da sunan mutum ko, plus da wannan exclamation mark. Sai muka ce to, kira mana, a yanko mana receipt ɗin suna, a yanko mana receipt ɗin gaisuwa. Sai aka ce to, sunan wa za a sa? Sai aka ce a sa sunan Fatima. Ana ɗaga receipt ɗin shi ne ya bada mene? Barka dai mene? Fatima. Wannan shine abin da aka yi. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu yi combining ɗin duka ilimin nan da muka yi, za mu yi combining ɗin shi a cikin CSS da HTML da kuma JavaScript ɗin, mu fitar da calculator kamar yadda muka yi alkawari a darasinmu na gobe. Insha Allah wannan shine kamu da ƙarshen wannan darasi, wanda a cikin wannan karatun da muka yi na yau mun tattara abubuwa da dama a cikin shi, wanda mun yi bayani akan duk abin da ya kamata ka sani game da variables, game da function, game da scope, game da maganan if da maganan switch, da abin da ya kama na ternary, da abubuwan da ya shafi duk wani abin da ya kamata basic ka sani. Insha Allah ba za mu yi su DOM da makamantansu da kuma pushing ɗin aiki into our first GitHub insha Allah. Allah ya ma abin da makaranta albarka.